Assalamu alaikum warahmatullah. My people, barka da. Insha Allah wannan zai zama bidiyo na farko, in ce ko na biyu ne dai, game da wannan editing ɗin. Yanzu na san kun yi downloading ɗin wannan application na ChatGPT, ko kuma in ma ba ku yi ba, na san dai za ku yi downloading ɗin shi. Yanzu ga application ɗinmu nan na ChatGPT wanda na riga na yi muku bayani akan yadda yake. Yanzu za mu shiga. Yanzu bayan ka shiga zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, nan ita ce fuska shi wannan application ɗin. Bayan ka yi sign up, ka sa email ɗinka, ka cika komi, zai kawo ka nan. Yanzu abu na gaba shine yadda za ka fara creating ɗin image a cikin wannan application ɗin. Yanzu abin da za mu fara a gaba shine wannan alamar da kuke gani ta alama kamar hotuna. Wurin nan da aka rubuta "Ask anything", nan za mu danna a kai. Zan nuna muku yanzu. Ga ya nan inda kuke gani ina taɓa haske na kawowa, ga ya nan. Inda ka ga alamun hotunan nan, nan za ka shiga sai ka yi uploading ɗin videos ɗin, eh, na ce sorry, na ce videos, hotunan da kake so ChatGPT ta ƙirƙirar maka, ta yi maka editing. Yanzu misali zan nuna muku. Yanzu kun ga na danna shi, kun ga photos, camera, nan a ƙasa ga files nan, ga files nan kun gani. Bayan ka danna cikin files ɗin, za ka ɗauko hoton da kake son ta yi maka editing. Misali ace already kana da hoton da kake tare da wani abokinka wanda kun yi selfie tare da shi, to za ka iya ɗauko wannan hoton sai ka umarci ita ChatGPT da ta jaye wannan abokin naka da ka yi selfie da shi, ta aza maka wani ɗan ƙwallo. Yanzu zan shiga da ku, ku ga abin da nake muku bayani sai ku yanda za ku fahimta sosai. Yanzu zan danna waɗannan, already ni na riga na yi chatting da ita. Zan shigo nan. Bayan na shigo nan, zan nuna muku aikin da na yi da ita. Yanzu kun ga misali nan. Yanzu kun ga wannan hoton na ɗauke shi ne ta hanyar yi kyamara. Wannan ta kyamara ma na yi shi. Radda na yi shi rannan na yi aiki da ita. Kun ga guntun turanci ma ne na yi aiki da shi. Bayan na ɗauki hoton sai na ce mata "Match me with Cristiano Ronaldo." Wato na umarce ta da ta haɗa ni tare da Cristiano Ronaldo. To shi na take ce min za ta ƙirƙiri image ɗin, to amma dai ba za ta iya ƙirƙira ta exactly kala huskar shi Ronaldo ba saboda tsaro. To wani lokaci haka ne za ta ce, amma dai gaskiya kusan 95% za ta ɗauko huska tai. Yanzu dai kun ga ɗumon da na yi da ita cewa tana tambaya ta ya take son ya kasance, za mu yi selfie ne ko kuma za mu kasance cikin wani wuri ne dai. A ƙarshe dai na ce mata selfie nake so. Selfie nake so. To kun gani bayan ta gama aikin, kun ga hoton da ta ƙirƙirar min. Kun ga ta rubuta min "Image created", ga nan "Image created". Kun ga hoton nan. Na ɗaukai ne da safe, da safe ma na ɗauke shi na tura mata. Kun ga ta, sai na ce mata ta haɗa ni tare da Cristiano Ronaldo mun yi selfie, mun yi selfie. Kun ga nan a ƙasa nake tambayar ta za mu iya chat da Hausa, kasancewa wannan sabon account ne na buɗe domin koyar da wannan videos ɗin da na riga na gaya muku cewa tana jin Hausa. Za ku iya mata magana da kowane yare. Na kun ga ɗumumuwan da muka yi da ita. Yanzu Zan nuna muku hoto na gaba da na ƙirƙira da ita. Ga hoto na gaba da na ƙirƙira. Yanzu na umarce ta da ƙirƙirar min wani hoto ne na wani jarumin fim Bahubali. Shine nake gaya mata cewa na yi chatting da ita nan sama. Nan kawai ina ida ba ta bayani ne cewa ki saka mu a wuri da zai ɗauki hankalin mutane kuma yayi kyau sosai. Ya kasance ko da mutum yana kallon wannan hoton da rana ne zai gane mu da kyau. Ina son ki ɗauko mu muna selfie amma ke ga ban yi dariya ba, don haka shi ma ba zai yi dariya ba ko ina tambayar ta. Wato wannan ChatGPT za ka iya rinƙa magana da ita kamar hawa, kamar mutum. Shine nake ce mata wannan hoton nau ban yi dariya ba, don haka shi ma Bahubali bai kamata a ce ya yi dariya ba saboda shawar hoto a ce duk mutum biyu sun yi dariya. To kun ga sai ta ƙirƙira min wannan, ga mu nan duk mun sha toka ko kamar abin ga. Kun gani? Kun ga yanzu? Yanzu zai mu je hoto na gaba shi ma in nuna muku. Duk wata matsala da kake tunani za ka iya gaya mata kada ta yi ma kaza ko ta yi ma kaza ko kar ta yi ma kaza. Yanzu kun ga, ga wani hoto na nan ina son zan tura mata. Idan ban manta ba wannan ina son ta haɗa ni da wani ɗan ƙwallo ne da ake ce ma Lamine Yamal yake ko wane, da yake ni ba ɗan ƙwallo ba ne. Kun ga hoton da na tura mata nan? Kun gani? Na riga na yi magana da ita a nan sama. Shine take ce min turo hotonka yanzu sai mu haɗa hotonku tare da Lamine Yamal cikin salo mai kyau sosai. To yanzu sai na tura mata hoton. Kun gani bayan na tura mata hoton, kun ga ga hoton da ta ƙirƙira min. Kun gan shi. Kuma dai yake sosai za a ce ya ɗan ba da ma'ana. Kun ga hoton nan. Kun ga hoton take. To na san wasu daga cikinsu za ku yi tambayar shi. Yanzu abin da an matsala shi ne huska. Ta canza huska, ta canza min huska. In ma ku da ke kallo ba ku gane ba, duk wanda ya san ka zai san ta canza ma huska. Saboda ba haka huskata take ba, ta canza min huska. Shi ma wannan ɗan ƙwallon ta ƙirƙira ban sani ba, haka ne asalin fuskarsa take. Amma dai wanda za ta haɗa ka da shi ba ta cika canza huska tai ba. Amma kai za ta ɗan canza huskarka kaɗan. Yanzu ni kun ga ta canza huskata. Kun gani? To yanzu na san za ku yi tambaya yaya za a yi mutum ya gyara huska tai, huska tai ta dawo normal ba tare da an gane editing ba ne. Saboda yanzu wannan hoton wani zai iya challenging ɗinka cewa ya, eh, ka yi editing amma huskarka ta canza. Ana son huskarka ta hito asalin huskarka ba tare da wani canji ba. To wannan shi ma bidiyo na gaba zan nuna muku har kashi biyu yanda za ka canza wagga huskar ba tare da kowa ya gane komi ba. Yanzu zan hito cikin hoton. Kun ga asalin huskata nan. To kun ga ko ta canza ta, ta canza min huska, ta canza ta sosai. Amma bidiyo na gaba zan nuna muku yanda za ku canza ta. Yanzu sai hotonmu na gaba. Ga wani hoto nan da na ƙirƙira shi ma. Shi ma kun ga abin da nake gaya mata cewa ina son ki haɗa ni tare da Ronaldo. Ya yi irin wannan action da na yi da hannuna yana murmushi a cikin tufafin ƙwallo. Wato ina son ta haɗa ni da Cristiano Ronaldo ya yi irin wanga action da kuka ga na yi da hannayena. Bayan na tura mata, kun ga hoton da ta ƙirƙira min. Kun gane shi. Kun ga ta ƙirƙira min shi, ga nan shi ma irin wanga action da ni. Sannan ni ma yanzu ga ni nan. To amma kun ga ta canza min huska. Wannan huska ba huskata ba ce. Ta canza min huska. To a bidiyo na gaba za ku ga yanda za ku gyara shi. Ga nan duk chatting da nake yi da ita ne. Sai kuma wannan hoton shi ma ina ga na ce ta min wani abu ne.
Yanzu wannan hoton na tura mata shi ne sai na ce ina son ta ƙirƙirar min, ta haɗa ni tare da wani Balarabe a Makka bakin ɗakin Ka'aba. To kun ga sai ta ƙirƙirar min wannan hoton. Kun gani? To amma kun ga ta canza min huska. Duk babu damuwa, zan nuna muku yadda za ka gyara huska sosai sosai. Kun gani? Yanzu kun ga nan hoto, ku lura da wani abu, hoton da ta ban farko, kun ga ina saye da wannan abin ne, ba normal jallabiya ce, ina saye da harami, ba normal jallabiya ce wadda wannan Balarabe yake saye da ita ba. To ni kuma jallabiya nika son ta sami. To yanzu kun ga abin da na ce mata. Kun ga sai na danna wajen editing, ga editing nan, za ku ga editing. Za ku danna shi. In ta yi muku kuskure nan za ku danna editing. To sai na danna editing, kun gane shi nan alamun na san mata. Na ce mata, eh to yanzu ki saka min jallabiya irin ta wannan Balarabe. Sai na tura mata. To kun ga daga baya sai ta cire min wannan haramin ta sa min wannan, ta sa min wannan jallabiyat. Yanzu kun gani? Kun ga ta sa min jallabiyat. To wannan dai hotunan haka suke, haka suke, haka ake creating ɗinsu, kun gani? Nan ma na koma umurtar ta ne da ta haɗa ni tare da wani ɗan ƙwallo. Kun gani? Yanzu ina fatan kun fahimci yadda ake irin wannan editing ɗin. Yanzu abu na gaba shine ya za a yi mu canza huskan mu ta dawo ta asali yadda ba kowa zai gane ba. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Sai dai abu na ƙarshe shine ina roƙon ku da ku danna min alamar subscribing da kuma liking. Liking da subscribe shi zai sa in ƙara jin ƙwarin gwiwar hissan muku wasu abubuwa. Saboda already na gaya muku cewa waɗannan hotunan ba wai kawai don nishaɗi ba, a'a, saboda kasuwanci ma, business, online business ma za ka yi ka samu kuɗi da su. Zan nuna muku step by step yadda za ka je ka yi register da website na ƙasashen waje waɗanda ke buƙatar a yi musu aikin online, musamman harkar Turawa da yake su komai online suke yi ne. Zan nuna muku step by step. Ku dai biyo ni kawai. Zan nuna muku inda za ku je ku yi register, ku yi komi yadda za ku zama editors. Ku rubuta ku editors ne. Za ku riƙa samun aiki na ire-iren waɗannan ayyukan. Har daga kamfani za ka iya samun aiki. Daga mutane daban-daban za ka iya karɓar ayyuka. Ina magana ne akan foreign, akan ma ƙasashen waje, ba nan cikin gida ba. Nan ma cikin gida akwai tsarin da zan bi domin in ga cewa dukkanmu mun amfana, musamman ku da ke koyo yanzu. Zan yi ƙoƙari in ga yadda za a yi in riƙa ba ku ayyuka sosai sosai saboda akwai ayyuka sosai sun yi yawa, ayyuka sun yi yawa sosai sosai. Na gode, kada ku manta ku danna min alamar subscribing, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Thank you so much.